Ya fito cikin sarauta, ya gaida sarki, ya gaisuwa ga sarki, sun gaisa. Sarkin dambe kenan yana gaisawa da jama'a. Sarki na ta murna, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Sarki cewa ta yawa. Sarki cewa ta yawa yana rawa gaban makaɗa. Gura ma da ke gaishe shi. Alasa kenan ya fito a wannan rana. Ɗan damben arewa ke kawo masa shaffa, ana ta gaisa. Dogon dogo gaisa, sun rungumi juna. Alasan ya yi biyayya. Ya yi abin da ake so. Ga dambe nan an taka tsakanin dogon ɗan da kalkala, shi da dogon ƴar mage daga Katsina. Dogon ƴar mage, dogon ƴar mage, ɗan da kalkala. Ɗan da kalkala. Ɗan da kalkala. La ilaha ɗan da kalkala. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya iya.
Ka tsaya ka biya hankali mana, ka daina biya ka daina ko ciki da kana bugu mana.
Ashe ya iya damban. Ya iya damban ashe.
Wannan biyan ba yi nan ba biya.
Ya iya ashe. Ya ruga da gudu amma.
Fatan alheri. Jiya an yi final ko final ta wani, amma an gamu da bara gurbi sun zo sun yi abin da suke so, kuma da ikon Allah, Allah ya sa aka yi lafiya, aka daɗin sarki lafiya, final lafiya, aka daɗin sarki lafiya. Amma abin da ba mu ji daɗi ba, ba a yi ɗan ɗan galafi ba, ba mu ji daɗi ba sakamakon waɗansu mutane bara gurbi wanda ba sa ƙaunar wasa ko ba sa son wasan ya ci gaba. Kuma duka ko kana son Alasa ko ba ka son Alasa, idan Allah ya ba wa Alasa, wallahi sai ya samu. Kuma filin gini filin zare, Allah ya yi Dogon Dogo shi ne sarki na bana. To da haka ɗan yi ba shi ya musa ba, ɗan yi ba shi ne official ba. National, akwai national chairman na ƙasa, akwai sakatare na ƙasa, duka suna zaune. Kuma kisan nan in dai ba wani shaye-shaye kai ba, ka tabbatar da cewa Alasan bai da rabo, an buge shi. To amma mutane sun nuna soyayya, sun nuna kuma rashin soyayya, ba su bari an yi al'ada ba, an daɗa shi ba, an yi komai da komai, an ba shi kantukan da za a ba shi, kuma shi ma ya yi godiya ga Allah cewa Allah ya kashe ba rawar haka. Dogon Dogo shi ya yi Galadima, kuma ya Galadima a nan aka yi, aka daɗa, aka daɗa ana ganin Bello ya yi godiya, ya godiya ga Allah, yau shi da ya zama sarki. To gobe ba mamaki Alasan ya zama sarki, ba mamaki Auta mai zama sarki, ba mamaki ya zama ne ya zama sarki. Wannan sai Allah. Amma an yi rashin da'a, wasu suna zagi, sun yi mana asara, sun zama daga kujeru da yawa da dama, an kawo kujeru da dan a ji daɗi ne. To amma ba za mu ce musu komai ba. Sannan in dai suna son Alasa da can za su yi ɗan liti, ba sai an yi dambe ba. Da Allah ga ₦5,000 5,000 na mu shiga gidan dambe, a zo a riƙa Alasa sarkin dambe. Shi kenan, mun ba da dama yanzu su zo su shiga ₦5,000 5,000 a haɗa za mu da hana a zo a yi biki a Alasa sarkin dambe. Kuma girgiri ba Alasa ɗin ya je Sokoto ya ciyo mota, ya zo Sokoto da ita. Balle mu jihar Kano, kowa ya san mu muna da adalci kuma muna adalci. Ko kale ya zo Allah ya bashi wannan sai mun bashi. Don haka wannan abu da aka yi ci daɗi ba, kuma sarki bai ci daɗi ba, kuma sarauta ba ci daɗi ba, jami'an tsaro ba su ci daɗi ba. Amma daga yau mun sani don ya yi daraja kuma da daraja, ba za mu ƙara kai dambe stadium ba, za mu bar shi a nan, a nan za a yi shi. Kuma sannan idan kuɗin shiga ya kama ₦10,000 ne ko 20,000, a nan za a yi. Kuma duk mutumin da ya zo ya ce mana a yi mana ihu ko ya mana wani abu a mana, wallahi sai mun yi maganinsa. A makabartar da za mu kawo ka, a nan za mu binne ka. Don haka duka ƙarin ƙarfi ne, mun samu ƙarfi ko mun samu wani ilimi daban. Ku kuma masoya da masu zuwa gidan nan yau da gobe, ku yi haƙuri ba. Kusan da an zo faɗi za a samu baki kuma za a samu bara gurbi. To don haka ranar da wannan yau, duk ranar da aka zo za a yi final, a nan gidan za a yi shi. Kuma in an zo za a yi final, 10,000 ne za a biya, dubu ya da yadda zamani da yadda ya zo. Kuma ta ɗan dambe idan baya gari ma ya zo mana sai ya biya ya shiga. Sannan kuma lokaci ya yi za mu rufe gidan.
A yi final ɗin, a yi biki lafiya, a yi ɗin sarki lafiya, a yi ɗin galadima lafiya, kowa ya koma gidansa, wanda zai koma wata ƙasa ya koma wata ƙasa. Saboda wannan abin da na bana bai yi daɗi yadda ake so ba, ba a samu bikin nan ba, ba a samu abubuwan da ake so ba. Amma gobe idan Allah ya kai mu, gobe idan Allah ya kai mu, yanzu muna da hadari, za mu ɗauki duka abin da aka bayar. Shi kanshi Alasan ba ba shi kuɗinsa ba, dogon dogo ba ba shi kuɗinsa ba, ga shinkafa nan ba bayar ba. Gobe za mu sa a sake sabon naɗi a nan gidan, a yi biki lafiya, a naɗa galadima da sarki su rungumi juna, wata rana sai labari. Da haka gobe idan Allah ya kai mu, su shirya. Kuma duk abin da za a yi, kuma muna ba wa 'yan ƙasa haƙuri da baƙi da suka zo. Allah ma ya taimake mu, manyan ƙasa ba su ji duk abin da suka dinga can suka dinga yi a su can suka dinga yi. Muna godiya ga Allah. Wancan da sama da mako ya biyu masu kyau ai